أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi 29 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 22 ga watan 1 miladiya ta 2023. Cikin taimakon Allah, a ci gaba da karatun littafin Rahiq Maktum na babban malamin tarihi Safiyur Rahman Mubarakfuri rahimahullah, mun da kuma gana akan Amul Wufud, shekarar da aka samu baƙi jama'a jama'a, gungu gungu, gari gari suna zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna musulunta, saboda abin da suka gani na nasara da Allah maɗaukin sarki ya ba wa manzon Allah wajen buɗe garin Makka. Bayan nan kuma suka ga an je yaƙin Tabuka, ga irin nasarar da Allah sarki ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wayannan Rumawan. To wanda ya tabbatar musu kenan abin da suke jin tsoro dama Rumawan ne, to yanzu gashi manzon Allah ya fi ƙarfin su. Kuma sannan ba wadda ya isa ya shiga ɗakin Allah mai alfarma da sunan yaƙi Allah ya ƙyale shi, face sai idan Allah ne ya turo shi. To sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ya shiga garin da yaƙi, kuma Allah ya ba shi nasara, babu wani abu da ya same shi saɓanin abin da ya faru da ƙasarkin ƙasar Ethiopia. To mi magana akan Wafd Abdul Qais, sai mi magana akan Wafd Daus, mi magana akan Rasul Farwata bin Amr al-Judami, sannan mi magana kuma akan Wafd Suda. To yau za mu tashi wafd na biyar kenan, tawaga da suka cincirindo suka zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam kwansu da kwarkwatar su. Akwai Qudumu Ka'ab bin Zuhair bin Abi Salama. Akwai zuwan Ka'ab bin Zuhair bin Abi Salama, asalin sa da ba musulmi ba ne, amma daga baya ya zo ya musulunta. To shi ma ya zo ya musulunta gaban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma musuluntarsa ba ƙaramin nasara ya samu a musulunci ba. Malik ce kana min baiti shu'ara. Asali Ka'ab bin Zuhair ya fito daga gidan mawaƙa. Wato malaman tarihi kaman Ibn Hisham ya littafa Asiratin Nabawiyya sun ba da tarihinsa. Asalinsa babansa mawaƙi ne. Shi wannan Ka'ab bin Zuhair ɗin babansa mawaƙi ne asalinsa. To yaron lokacin da yake ƙarami, da yake ya tashi ya ji babansa yana yin waƙe-waƙe, sai waƙa take ba shi sha'awa. Ka sa abin da ka tashi gana a gidanku za ka yana burge ka. To sai tashi yana son waƙa. Idan yana rera waƙa, baban shi sai ɗauko bulala sai ya zane shi, sai ce ka daina. Baban shi yana hana shi, shi kuma yana yi. Wata rana sai ya tambayi babansa, ya ce, "Baba, me yasa ni baka so ka ga na yi waƙa ne bayan kuma gashi kai ma yin ta kake yi?" Sai ya ce, "Ina gudun a matsayinka na ɗana a ce ka zo ka yi waƙa da ba ta da tsari, waƙa wadda ba standard ba, garin a kushe waƙar ka a haɗa haddani a ce ai kuma a hakan ma ɗan wane ne, ka gani a wajena ai kashi ne ko?" To sai ya ce yaron, ya ce Ka'ab bin Zuhair ne waƙar. To shi kuma yaron a lokacin na kusan shekara 7, 8 a wannan tsakanin. So wata rana yana waƙan, baban sai ya zo giftawa, sai ya ji Ka'ab bin Zuhair yana rera baitin waƙoƙi. Sai baban ya ce bari ya tsaya ya ji me yaron nan yake faɗa. To da ya tsaya sai ya ji ashe talent da Allah ya bashi shi baban, ashe Allah ya ɗosana wa ɗansa wannan talent ɗin ma.
Har ma ya auna cewa irin wannan shekarun naka, idan za ka yi rera baitin waƙoƙi irin wannan, to lokacin da ka kai shekaru na, to kuma za ka wuce ni ma a suna. Wannan yasa ya kira shi, ya ba su wasu shawarwari, sannan ya ce mishi kuma a babin waƙa ana so ka dinga taka tsantsan da kaza da kaza, saboda bakinka shine takwabinka. Daga ne ƙyale shi ya ci gaba da waƙa. Nan shi labarin da yake malai yake ba mu cewa kana min baiti shu'ara. Ka'ab bin Zuhair dama ya tashi a gidan waƙa ne, yan babansa mawaƙi ne. Wa min ash'ar al-arab, wa min ash'ar al-arab. Sannan kuma yana daga cikin mawaƙan Larabawa da suka yi fice ƙwarai da gaske, sun shahara. Wa kana yahjun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin mawaƙan da suke sukan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ita shi baitin waƙansa gaba ɗaya, wani lokaci baitin waƙan shakan annabi yake ƙarewa, yana sukan manzala, na faɗan ababai da ba su dace ba ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Falamman sarafa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ghazwati Ta'if sanat 8 min al-hijra, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙin Ta'if a shekara 8 bayan hijira, kataba ila Ka'ab bin Zuhair akuhu Bujair bin Zuhair. Akwai kaninsa mai suna Bujair bin Zuhair, sai ya rubuta wasiƙa ma wansa Ka'ab bin Zuhair. Kaji sunan mamana, Ka'ab bin Zuhair, Bujair bin Zuhair, babansu ɗaya. Ƙanin sai ya rubuta wasiƙa ma wansa, ƙanin shine Bujair bin Zuhair, ya rubuta wasiƙa ma wansa, wan shine Ka'ab bin Zuhair, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatala rijalan bi Makkata. Cewa content na wasiƙan nan shine, inji ƙanin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe wasu mazaji a garin Makka, mimman kanu yahjunahu wa yu'dhunahu, wadda kashe sun da yasa, abin da yasa manzo Allah ya kashe su shine saboda sun kasance suna sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna aibata shi, suna babbata manzon Allah suna, suna faɗin ababai da bai kamata a jingina ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. To shi ƙanin ya musulunta, wan bai musulunta ba. Ƙanin kuma ya san wansa na cikin wanda suke sukan annabi. Kaga tunda manzo Allah yanzu ya gama Fathu Makka, ya wuce ya buɗe Ta'if, idan manzo Allah ya taso yanzu daga cikin wanda za a kashe, to kai ma kana ciki, kai wana da ka sama kanka mafita tun da wuri. An gane tactics din? To shikenan, sai yake cewa wa man baqiya min shu'ara'i Quraish harabu fi kulli wajhin. Kanin a cikin wasiƙar sai rubuta wansa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya kashe dukan wasu mawaƙa da suka rage cikin Qurayshawa. Duk wanda kaga a manzala bai kashe shi ba, to wanda suka rage cikin mawaƙan cikin Qurayshawa harabu fi kulli wajhin, sun wawwatsu, sun guggudu. Da haka duk wanda manzala ya samu dama wanda yake sukan shi, manzala zai kashe shi. Dan zagin manzon Allah kafirci ne. Idan kana kafiri ma ka zagi manzon Allah, dokan musulunci kashe ka za a yi. To ya ce da haka manzo Allah ya kashe wanda ya samu dama, wanda kuma ba a kai ga kama su ba, gaba ɗaya sun watse, sun gudu, wasu sun yi gabar, wasu sun yamma, wasu kudu, wasu arewa. Fa in kanat laka fi nafsika hajatan fadir ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kanin sai ce wansa, in dai ka san a zuciyarka kana da wata buƙata na shiga addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to tun wuri kayi sauri ka zo ka tarar da manzon Allah ka musulunta kafin ya je ya tarar da kai ya kama ka. In ya kama ka, ai kai mai laifi ne dama. Amma idan kai ka kawo kanka, to yanzu wannan akwai alama cewa ka tuba, kuma tubanka da gaske ne. Fa innahu la yaqtul ahadan jaa ta'iban. Yace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba kashe mutumin da ya zo wajensa da nufin ya tuba, ya bar laifuffukan da yake yi, ya musulunta, ya daina abin da yake na kafirci. In ka zo ka, manzon Allah ba zai taba kashe ka ba. Da haka ka tsira da rayuwarka, ka zo gaban manzon Allah ka musulunta, in dai kana da buƙatar musulunta. In baka da buƙata, ai babu inda za ka guje wa manzon Allah wannan tsibirin face manzon Allah sai ya sa an kamo ka. Balantana waƙarsa ta shahara wajen sukan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa illa fanji ila najatika. Yace in kuma ka san ba za ka zo ka tuba ba, to ka nema wa kanka matsirata, ka gudu, ka san inda za ka je ka nemi mafaka, ka ɓuya iya tsawon rayuwarka inda manzon Allah ba zai kai ga ya kama ka ba.
In ka zo zaka tuba, fa biha wa ni'mat. In ka ƙi, to ka tsere da rayuwarka. Thumma jara bainal akhawayn murasalatin daqat li ajliha al-ard ala Ka'ab. Mala ya ce sai zanto kanin ya rubuta wasiƙa, wani ya replying, kanin ya rubuta, wani ya replying, sai aka samu kai kawo na wasiƙa tsakanin wa da ƙani, wani ya rubuta, wani ya ba da ansa. Wannan yasa sai ya zama ƙasa ta wa wan kunci, saboda yadda ya ji ƙaninsa na tsorata shi da manzala ya kama shi sai ya kashe shi. Kai, sai ya ji gaba ɗaya duniyan nan ta takure masa, duk girman ta diyar wata, ya rasa inda zai saka rayuwarsa. To sai ya gani da ƙarshe abin da ya fi mara sauƙi, ya fi masa kwanciyar hankali shine ya zo ya musulunta, right? Wa ashfaqa ala nafsihi, shi karan kansa wan sai tausaya wa rayuwarsa irin halin da ya samu kanshi a ciki. Ya zama gaba ɗaya a tsorace yake, a firgice yake. Kuma duk wanda yake bautar wani Allah, ko ya ce maka a zuciyar shi a nitse yake a yana bauta wani Allah, ƙarya yake yi. Saboda fitirar Allah da Allah halicci bayansa a kai shine a zo a bauta masa. To shikenan sai tausaya wa kansa saboda halin da ya shiga na damuwa da tsorata da firgici da irin abin da idan manzo Allah ya kama shi zai iya masa. Fajal madinata, kawai shikenan ya tattaki takanas, ya tattaka ya tafi garin Madina. Wa nazala ala rajulin min Juhaina, sai zan yayi masauki ne a wajen wani mutumi dan kabilar Juhaina, ya san shi dama, sai zanto shine mai masaukin sa. Wa sallama subha, yayi sallan asbahi a masallacin manzon Allah tare da shi wannan dan kabilar Juhaina din, wanda shine masaukin sa. Falamman sarafa ashara alaihi Juhani, lokacin da aka yi sallama gaba ɗaya, sai shi wannan mai masaukin nasa ɗan Juhainan sai nuna mishi annabi, ya ce ga can manzon Allah, ka je ka same shi. Faqama ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta jalasa ilaihi. Ka'ab bin Zuhair sai tashi daga inda yake, ya taho ya zo ya tsugunna gaba annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna. Fa wada yadahu ala yadihi, ya ɗauki hannunsa ya daura a hannun annabi sallallahu alaihi wasallam mai daraja, kaman su gaisa ɗin nan. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ya'rifuhu. To asali shi yana ta wannan haura girma, manzo Allah bai ma san shi ba ma. An fahimta? Ai yana faruwa yi. Wani ya dinga zuwa yana zagin ka, kai baka ma san shi ba. Ko gana sanan? Baka taba kallon sa ba. Wani kuma zai je yana zagin ka, bai ma san ka ba ma. Kawai hakan nan shedan zai raya masa a zuciyarsa cewa baya ƙaunar ka. Wannan sai sa kuma ya samu dama ya dinga mata tas. Inda yanzu zaka zo wuce a ce ga wanan fa, ko a cikin mutane huɗu nan na mana wani, sai dai in an yi sa'a yi cankulo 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 can balbal, ya ce ya canka ba, eh mana. Amma ba haka ba, wani ma za ga yana ta faɗa da kai bai ma san ka ba ma. Wani kuma yana ta faɗa da kai, kai baka ma san shi ba ma. Sai ya yi ya gama ya gama ya gama, mai yiwa har wutan mata mutu ma, to kan mata dishashe, to ne ka samu labari ka ce ikon Allah, ashe an yi casu a baya, kai duk baka ma sani ba. Eh mana, ai akwai abin da Allah ne yake tare maka baya zuwa wajenka. Wallahi akwai wanda zai tare maka wani faɗan da inda kai ne a wajen ba za ka yi wa kanka wannan faɗan ba ma, amma Allah sai ya kawo su bayansa sai su tare maka faɗan. To duk wannan abin da yake ta yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma san shi ba ma, manzo Allah bai san shi ba. Faqala sai ya ce ya rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, inna Ka'ab bin Zuhair qad ja'a li yasta'mina minka ta'iban musliman. Yace Ka'ab bin Zuhair ya zo maka yana mai neman amincinka, kinan kai masa afuwa ka masa yafiya, kuma yana mai tuba zai ma shiga musulunci. Sai ya nuna cewa kaman ba shi ba ne, kaman Ka'ab din yana wani waje, in annabi ni ka bani dama to zan je in zo maka da shi. Fa hal anta qabilun minhu in ana ji'tuka bihi? Sai ya ce wa manzon Allah, shin ya Rasulullah zaka karɓi tubarsa, zaka yafe masa idan naje na zo maka da shi, zaka yafe masa? Qala na'am. Manzon Allah sai ce me zai hana, zan yafe masa. Wannan yake tabbatar maka annabi bai san gaibu ba.
Da ya san gaibi ai yana ce ta kai ne ni za ka wanda dorido, ai bai san shi ba ne. Manzala sai ce ƙwarai kuwa, shi mu burin manzala shine a musuluntan, in zaka je ka zo da shi zan yafe masa. Qala, sai ce ana Ka'ab bin Zuhair. Sai ce ya manzala, ni ne Ka'ab bin Zuhair. Fa wataba alaihi rajul min al-ansar yasta'dina darba unqahu. Kawai sai wani mutum dan garin Madina kankace mai tashi tsaya, da ya ji a kunnensa kirb wancan mutumin ya ce ni ne Ka'ab bin Zuhair, dama ana nan da shi dan ya waƙoƙinsa na sukan manzo Allah sun yawaita. Kawai sai ya tashi ya tsara takwabi ya ce ya manzo Allah, yi min izini in filla wuyansa. Faƙala, manzo Allah sai ce dahu anka. Manzo Allah ce kai, ƙyale shi. Fa innahu qad ja'a ta'iban. Manzo Allah ya ce ai ya zo ne tuba ne kawo shi. Nazi'an amma kana alaihi, ya ciratu daga soke-soke da zage-zagen da yake min, ai ya ciratu ya daina, me amfani kuma a kashe shi? In dai zai musulunta, al-islamu yajibbu ma qablahu, musulunci zai rusa duk wani laifi da Allah a baya, da haka ba amfani a kashe shi. In ka kashe shi ka kashe musulmi ne, ƙyale shi. Kaga wannan yunkurin da wannan dan Madinan yayi, ka sa abinka da mawaki, yanzu zaka ji gaba kaɗan wallahi sai ya rama. Eh mana, a da in kai mawaki ne tsoronka ake kamar mala'ikan mutuwa, saboda idan yanzu ka zo akwai ranar waƙa, idan ka zo ranar da ake jin waƙoƙin masu waƙa, idan ka hau duro kawa mutum ta tas, wallahi wani sai dai ya bar garinsu. Allah dan bai isa ya zauna ba, bai isa ba, saboda yadda za ka yi damejin ɗin shi gaba ɗaya ba zai iya ƙara rayuwa mai mutunci ba. Shi yasa wanda ya ɗan sami kis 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 wane yana shirya waƙa zai zo ya ɓata shi, kuma an san bakinsa kamar takwabi ne. Kawai sai ka sami mai kuɗi ya tara dirhamai jaka jaka, sai ya je sallama ya ce wannan na kawo maka ne a ɗan siya wa iyali kaya. Cin hanci ne. Idan aka je aka hau duro gobe ko jibi, habba sai ka ji baitoci da za su ƙara ɗaga darajar wancan mutumin. Ai shi sa idan baka ba su dan Allah ba za ka ba su dan dole. Haka suke faɗa. A ba mu dan Allah ko a ba mu dan dole. Kuma idan yanzu mawaƙi ya riga ya ɓata ka, ba wanda ya isa ya wanke ka sai shi wannan mawaƙin. In wani zai wanke ka an riga an san kawai, amma shi wanda ya yi tashi ta fi tasiri. Wa hina idhin anshada Ka'ab qasidatahu al-mashhura allati awwaluha, malaci a nan ne Ka'ab bin Zuhair yayi wannan waƙar tasa wadda ta ida ta Alburda, wadda ta shahara. Muna ji ba Alburda, Alburda, an ce ta Alburda ne saboda lokacin da ya gama rera baitocin waƙoƙin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire burdahu, mayafinsa, ya rataya masa. Cikin mawaƙan da suka waƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka iya cewa wani ita ake ce bakan damiya, ita ce bakan damiya. Sai yake cewa banat sa'adatu qalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu. Ai muna jin yawan wannan waƙar sai ba. Yace banat, wato ka'idar Balarabe musamman a jahiliya, kowa zai waƙa farko sai ya wanke budurwarsa sosai sannan ya shigo maka waƙa kai din. Sai ya gwada budurwarsa sosai sannan kai sai ka biyo baya. Wannan kamar shimfiɗa ne suke yi na calling attention. Ka san kowa yana son jin labarin mace ai. Astaghfirullah. To ya ce banat a sa'adatu, ya ce sa'adatu ta rabu da ni. Fa qalbi al-yawma matbul, ya ce zuciyata a yau ta zanto mara lafiya saboda soyayyarta. Mutayyamun, zuciyata mutayyamun ithraha, na ne zuciyata ta yi nisa da gurabenta kenan, da inda zan ganta. Zuciyata ta yi nisa da duk inda zan ga ita wannan masoyiyar tawa. Lam yufda makbul, ya ce sai na zanto kaman wani fursunan yaƙi da aka kamo na filin yaƙi, wadda makbul a ɗaure nake a jikin mari, lam yufda, na rasa wadda zai biya kuɗi a ba da fansata.
Wato abin da yake ƙoƙarin faɗa shine rabuwa da ta yi da ni, sai aka wayi gari zuciyata ta kamu da rashin lafiya, sai nake ji na a takure saboda nisan da ta mun bana kallanta, sai nake ji na kaman a takure, kaman wani fursunan yaƙi da aka kamo shi a filin yaƙi wanda yake cikin mari kuma ya rasa wanda zai biya kuɗi ya fanshe shi. An gane? A nan sai mala ya ce wa ƙala fiha, ya tsallake akwai baitin kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatil hadba'i mahmulu. Wannan duk wanda ya adabul arabi, adabul islami a secondary school ma Imam Malik kai ba dole ne ka adabul arabi, adabul islami, zai ka wannan baitin waƙoƙin. Yace kullu ibn untha, ya ce duk ɗan da mace tsugunna ta aifa, wa in talat salamatu, ya ce komin tsawon lafiya da Allah ya bashi, yauman watan watana, ala alatil hadba'i mahmulu, wallahi sai kaga watan wata an ɗauke shi akan makarar gawa. Haka ne? In ma kai sa'a ma ɗauke ka a makarar gawan ma gata ne, idan baka yi sa'a ba an zo ana kankare naman ka da tebur ba. Wato aje abin ne ka lafiyar ka cip cip a jikinka komai gata ne. Wani gawan ma za a nema a rasa, zaki ya ci rabansa, damusa ta ci rabanta, kada ta ci rabanta, wani kowa ya ci rabansa, za ka yi ɗai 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 za a yi da kai ma. Wani ma mota ce za ta ƙurmushe da kai. Wani accident da aka yi shekara kaman 6 a nan Benishek, a gada Benishek ba, in kana ji ana cewa mutum ya ga mutuwa da idansa, to wannan wanda suke cikin motar su ga mutuwar. Abinan ce homa ce ta zo don wannan gada suka yi karo. A lokacin da suka yi karan, iya direba da mutumin gaba ne kadai suka yi damiji suka mutu. Gaba ɗaya mota ta kulle kanta, wala ta kama da wuta. Mutum ɗaya ne ya tsira a motar, wani jariri. Mamarsa da ta ga motar ta kama da wuta sai ta wurgo shi waje. Ta ga duk mota an gagara buɗewa, mota tana ci da wuta, kawai sai ta kunce shi a baya, sai ta wurgo shi waje. Yaron ne kaɗai ya tsira. Yanzu kaga irin wannan mutuwar kana kallanta zaka mutu, kuma kana ji zaka ƙone. Haka suka ƙone ƙurmus, sai kawai toka-toka, wani kashi-kashi, haka aka haɗa aka tona rami aka binne su. To kaga shi sa yake cewa in dai kai dan mace ta haife ka watan wata ne sai ka hau makara, ba za ka ga kanka komai ba. Wa qala fiha wa huwa ya'tadi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yamdahu. A cikin waƙar akwai inda yake cewa yana ba da uzurinsa ga manzo Allah cewa manzo Allah ya haƙuri ya yafe masa, ya san shi mai laifi ne, kuma yana yaban annabi. Yake cewa nubitu anna rasulullahi aw adani, ya ce labari ya riske ni ta wajen waye, kaninsa ba, cewa manzon Allah kayi alƙawarin cewa zaka mun uquba in ka kama ni, zaka kashe ni ko kuma ka samu uquba mai tsanani. Wal afu inda rasulillahi ma'amul, la ilaha illallah. Yace kuma afuwa a wajen manzon Allah ai abun fata ne. Duk yadda ka fusatar da manzon Allah kana kafiri, in dai ka zo ka musulunta to ta riga ta kare. Ku duba Kashi ibn Muhsin, Wahshi ibn Harb, afwan, Wahshi ibn Harb da ya kai Sayyidina Hamza a Uhudu. Lokacin da ya zo ya musulunta a gaban manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na karɓi musuluncinka, musuluncinka ya inganta. Yace kuma da abin da nake jinka da shi a raina babu, kawai sai dai kar kana zama a kusa da ni, kar kana zama inda in na juya zan ke kallon ka, ka zo baya baya irin ka dinga zama haka, saboda in ina ganin ka zan ina tuna kisan da kawai dan uwana Hamza, baffana Hamza, ni ga yamin tactics ma da kai kashe shi. Ya ba manzo Allah labari. Manzo Allah ya to ka ɗauka daina zama inda dinga kallon ka, ka daina zama inda zan ke kallon ka. Bayan ma ya musulunta ya ce kuma na ma shiga halin damuwa. Yace ni na bar cikin kafiran nan, na ji na shiga musulunci kuma manzo Allah yana fushi da ni. Yace ni ba ma kin sai na Hamza ya fitar ma hankali ba, fushin da annabi yake da ni anya ku musuluncin nawa ya mayu. Yace ku na yi alƙawari yadda na kashe babban mutum a cikin musulunci sai na kashe babban arni a cikin kafu. Yana ga wanda suka kashe Musailamatul Kazzab. To shi ne yake cewa wal afu inda rasulillahi ma'mul. Yace ai afuwa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin nema ne.
Manzo Allah zuciyarsa babu zuciya irin tashi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufun rahim. Duk yadda kai tausayin manzo Allah, wallahi sai ka faɗa abin da ka sani manzo Allah ya wuce nan. Duk yadda kake tunanin haƙuri, tausayi na manzo Allah ya wuce nan. To yasa yake cewa mahalan, ya ce ya manzon Allah, ka dan tsahirta min, kada kai gaggawan hukunta ni. Hadaka allazi a'taka nafilatal qur'ani. Allah madaukin sarki ya ba da shiriya a hannunka. Kin Allah ya sa mutane na samun shiriya a hannunka. Shi Allah allazi a'taka nafilatal qur'ani, wanda ya baka qur'ani, wanda ya baka ƙarin qur'ani. Nafila shine ziyada. Kina da shi sa yake cewa nafila kinan ziyada akan farilla. Yace nafilatal qur'ani, shi ya baka ƙarin alqur'ani mai girma. Fiha mawa'izun wa tafsilu. Wanda cikin qur'ani akwai wa'azuzzuka masu yawan gaske. Za a baka labarin annabi kaza, annabi kaza, qaum kaza, Yahudawa, a baka labarin samudawa, adawa. Cikin shi akwai wa'azuzzuka wa tafsil, sannan akwai bayani daki daki na yadda mutane za su yi rayuwa mai inganci da kuma mutane idan sun bauta Allah, da rarrabewa tsakanin halal da haram, mai kyau da mara kyau, kayi kar na yi. A Qur'ani akwai wannan bayanin daki daki, filla filla. Wannan fakar wata kafin ya musulunci yake wannan bayanin. Ai ko kai ne zaka dan ji dama dama a ranka. Yace la ta'khudhanni bi aqwalil wushati wa lam adhnib. Yace ya manzo Allah, kada ka kama ni da laifin masu annan yawo da annamimanci, wa lam adhnib, ya manzo Allah, ko da ban yi laifin ba. Kenan ya manzo Allah, ban fai laifin ba, kawai abin da ake faɗa a kaina ya fai laifin, amma yadda aka kururuto abin yana so ya ce ya manzo Allah, al-wushat shine annamam. Yace ya manzo Allah, kada ka kama ni da bayanai da kaji daga bakin masu yawo da annamimanci dan su bata tsakana da kai. Ya manzo Allah, kada ka ɗauki maganganun su. Wala madinib, ya manzo Allah, ban ma yi laifi irin yadda suke faɗa ba. Walau kathurat fiyal aqawilu. Yace ya manzo Allah, koda kuwa labarurruka ya zo maka daga bakin wannan masu annamimanci mai yawa, ya manzo Allah, kada ka kama ni da laifinsa. Ai ka sa akwai masu da su ɓata tsakanin mutane ko? To ya manzo Allah, ko da masu annamimanci da yawa su zo sun maka bayani a kaina, ya Rasulullah, kada ka kama ni da laifin da aka ce maka na yi, kamin afuwa. Muna ganewa? Laqad aqumu maqaman law yaqumu bihi. Yace yanzu nan da ka ganni ya manzo Allah, zaman nan na a gaban ka, ina wani matsayi ne wadda law yaqumu bihi, da a ce law yaqumu bihi ara wa asma'u ma law yasma'ul filu. Yace ya manzo Allah, ina wani gurbi, ina wani matsayi yanzu a wannan wajen nawa, a gaban ka da nake zaune ya manzo Allah, ka cika ni da kwarjini, ka cika min ido ya manzon Allah, kimarka da darajarka da kwarjininka nake kallo ya cika min ido. Law yaqumu bihi, inda a ce akwai wani wanda zai tsaya a wannan gurbin, ara wa asma'u ma law yasma'ul filu. Yace ya manzo Allah, abin da nake ji da abin da nake gani, inda a ce giwa ce ke ji ke gani, la zalla yar'adu, da giwar an wayi gari yanzu karkarwa take a gabanka. Yana so ya ce manzo Allah ya cika masa ido, ya masa kwarjini, kuma ya tsoraci manzon Allah. Yanzu a irin wannan zaman da ya ma yana wannan bayanin ƙarfin hali ne. Inda a ce giwa ce duk girmanta, aya dabbobin daji ba wanda kake girma, inda a ce giwa ce a gaban manzon Allah, wallahi da karkarwa za ta na yi. Illa an yakuna lahu min rasulillahi bi idhnillahi tanwilu. Sai dai in ya manzala daga in kaga mutum ya tsaya wannan gurbin, ko giwa tsaya wannan gurbin, in kaga ba ta karkarwa, bata tsorata ba saboda kwarjininka, bata firgita ba saboda daraja da Allah ya maka, illa an yakuna lahu min rasulillahi, sai dai in ya samu wani abu daga wajen manzon Allah bi idnillahi tanwilu, da izinin Allah ya samu cewa a masa aminci, kada a masa illa. Wato abin da yake so faɗa shine, a wannan gurbin da nake zaune ya manzo Allah, kowa ya zo wannan matsayin zai firgita, zai zama ko da giwa ce. Duk mutumin da ya ga yana wannan matsayin nawa bai firgita ba, bai razana ba, to ya manzo Allah, sai dai yana da tabbacin cewa kai manzon Allah ka bashi amincin babu abin da zaka masa da izinin Allah, cewa Allah ya ce kar ka masa komai. Shi yana ganin laifinsa ya kai a ce Allah ya saukar da aya ya ce shi wannan a hukunta shi. An fahimci baitin nan? Hatta wada'tu yamini ma unazi'uhu.
Yake cewa har ma nakan hatta wada'tu yamini, ya ce nakan an kai matakin da nakan ɗaura dama na, wada'tu yamini ma unazi'uhu, ya ce na ajiye dama na, ma unazi'uhu, ya manzo Allah bana jan shi, fi kaffi zina qimatin qiluhu alqilu, ya ce ya manzo Allah ina tafin wani mai uquba wadda maganar sa fa iya ita ce magana kawai. Abin da yake so ya gaya mana a nan shine zaman shi yanzu a gaban manzon Allah kawai fa shi yanzu ya miƙa damansa gaba ɗaya, manzon yana tafin manzon Allah ne, shine fi kaffi zina qimatin, ina tafin mai azabtarwa mai yin uquba shine manzon Allah. Yace qiluhul qilu, wanda ya manzon Allah magana ka ce kawai magana. Yana so ya ce a ya manzon Allah yanzu fa ni ina gaban ka, ina hannunka, duk abin da ka ce amin na san kawai shi za a min. Wallahi ya manzon Allah ba inda ta cewa in ka ce kai ne mai azumi uquba gare ni, kai ne mai hukunta ni, ya manzon Allah duk abin da ka ce amin na hukunci na san za a min. Ni dai abin da nake roƙo shine amin afuwa a yafe min. Kana ji yadda yake tsara magana? To haka fa a jahiliya ma yake zuba wayannan baitocin, sai zuba ma baitin zai hana kafta a gida. Falau akhwafu indi idza ukallimuhu wa qila li, ya ce falahuwa akhwafu indi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yafi ban tsoro, shine mutum a wajena mafi tsorataswa, idza ukallimuhu, in ina masa magana. Kenan nafi jin tsoron manzon Allah idan ina masa magana sama da kowa a duniya. Da duk girman ka, Ka'ab bin Zuhair zuwa zai ya tsaya ya tsare ka da ido, ko baka isa kai ja in ja da shi ba, in kai ja in ja da shi ka taro match. Waqila li, ya ce waqila, amma gaggaya min, ana ce min innaka mansubun wa mas'ulun, ya ce ya manzon Allah innaka mansub, ya manzon Allah an jin innaka mansul, tabbas an gaya min cewa kai din zaka jingina ni zuwa ga wasu abubuwa da aka ce maka na yi. Wasu suka malaman shura suka ce innaka mansub kenan zaka ambaci nasabata, amma magana cewa innaka mansubun ay nasaba ilayhi ashiya, cewa ya manzo Allah na sani, wakila an gaya min cewa innaka mansub, zaka jingina ni zuwa ga na aikata abubuwa da yawa, zaka ce ka ba kai kaza, kai kace kaza kaina ba, kai ka bari kaza a kaina ba, kai kace kaza ba, ya ce na su zaka faɗi wannan. Wa mas'ul, kuma manzo Allah na sani an gaya min cewa zaka tambaye ni me yasa na sa baki a cikin masu sukanka, zaka tambaye ni me yasa na baitocin waƙa wadda nake sukanka, nake aibata ka, nake bata ka. Ya manzo Allah na san zaka tambaye ni, an gaya min zaka tambaye ni. Me yake so ya ce? Shine manzo Allah kada tambaye shi. Ai laifi yayi. Akwai yaro munafiki wanda za ka ga shi yayi laifi amma zai riga kawo ƙara. Ya to a guje. Akwai kuma yaro mai wayo wanda shi yana yin laifin kafin ka ce komai sai tsuguna ƙasa ce dan Allah baba, dan girman Allah baba, wallahi na yadda na maka laifi, ka yafe min, ba zan ƙara ba. Kawai sai a fuskar tausayi, wani lokacin ya fashe da kuka. In ka juya kuma yaro kina kake jiya. Shi baban na bai da wayo fa. Ai shine tactics ɗin mata ai. Idan ba tana so ta gama da kai, in ta ma laifi. Allah da gaske. Wallahi ta fashe da kuka. Wani mawaƙi ya ce mace ba ta da makamin da ya wuce mata hawayenta. Duk namiji da kake kallon sa, duk yadda kai da zafin zuciya, wallahi idan mace ta zubar da hawayen nan ta gama da shi. Wallahi ta gama da kai. Sai ta guwa tana share majina. Allah in ka fita da ce shi yasa wani lokaci idan za mu yi case sai mun ba matan password ai. Eh, akwai da tawa mijinta wani laifi. Ta ce malam an yanzu ya yafe mu. Ta ce a zai yafe miki insha Allah. Ta ce kai malam abun fa ba daɗi fa. Na ce a ba damuwa bar mu gwada. Ta ce sai dai abin da nake so da ke shine kawai in ya zo daga zaman da za mu fara har mu gama ki ta kuka. Na ce baki iya ba. Ta ce kai iyawa kai malam. Ta ce wallahi malam na iya matuƙa daga sai ce to yawwa kina yi kina ta face majina ki dinga fita ki zo da hankaci ki ta fita irin ki jajawur.
Allah sarki so ku bawan Allah. Ana zuwa bai wuce minti 30 ba fa ya ma sake ta ne. Yace a akar kalla ba komai, tunda dai wallahi na ma tausaya mata, wallahi ta bani wahala ba. Eh, ni kuma sai ko in juya irin to ba ga irin ta ba, irin a dan babba a dan kurara ta nan. Shi malam ba zan sake ba, na yi nadama. Fi fi ta share hanci. Ci ba komai akar makalla. Ci akar makalla shikenan na maida ta, wallahi shikenan. Yanzu ba da a ce yanzu ta kamas da ido ta cije, ita ma ta miji ce, ba zai na ganin sa shi bace. Eh, shi yasa malamai suke cewa makamin mace hawayenta. Matan suna faɗa idan abun kuka ya dame su, idan ba su yi kuka ba wai na kuma musu ciki sai ya sa musu ciwon zuciya. Haka jiya tana faɗa, tana cewa wallahi in ban yi kukan nan ba sai ya samu hawan jini. Shi yasa nace a bar ni in yi kawai, a bar ni in yi. Wata tsohuwa tana cewa eh gwanda a bar ki wallahi dan kore kuma miki ciki. Allah karfa mana asiri. Yake cewa nan sai ya ce min daigam min daigamin bidara al-ardi mukhdarahu fi batni athirin ghayli dunahu ghailun. Akwai baitin min khadirin min liyuthil usdi maskanuhu, sai ce fi batni athirin ghailuhu ghailuhu ghailun dunahu ghailun. Wannan baitin ya zo da wannan ruwaya da na karanta, ya zo kuma da wannan ruwayar. Abin da yake nufi shine, ya manzan Allah, yanzu zamana a gaban kan nan ina wani matsayi ne ya manzan Allah cikin tashin hankali da damuwa. Kwarjininka da haibarka da cika idanka ya manzan Allah ya sa ni a wani halin da kaman kai ka iya cewa fi batni athirin. Nan batni athirin sunan waje ne. Kaman na samu kaina ne a inda ake shi batni athirin ghilun dunahu ghilun, kenan gaba dunaha gaba. Ina cikin wani daji ne, gaba daji baya daji. Kuma bidara'il ardi, akwai bidara min dara'il asadi, na waye kaina a tsakiyar daji, zakuna, a inda gidan zaki yake, a cikin tsakiyar dajin da gaba daji baya daji, wadda gidan zakin kuma ciyayi da bishiyoyi sun liɓe wajen yayi duhu, ga nan a tsakiyarsa. Ka kaddara idan kai ne a wannan halin ya zaka samu kanka? Ya ce ya manzo Allah, kaman irin wancan mutumin haka nake ganin kaina a gabanka. Innar rasula, ya ce lalle fa manzon Allah lanurun, akwai riwayar lasaifun, lanurun yustada'u bihi, ya ce haske ne da ake haskakuwa da shi, kuma lasaifun takobi ne wanda yustada'u bihi ake haskakuwa da shi. Dukkan malamai suka ce duk riwayar tana da inganci. In ka ce lanurun yustada'u bihi, haske ne da ake haskuwa da shi ne, kenan manzo Allah zuwan shi nur, haske ne wadda mutane ke samun shiriya da shi. Qur'ani ya kira manzo Allah da sunan haske ai ko? Ko kuma ka ce inna rasula la sayfun, takobi ne yustada'u bihi. A da mutanen da idan aka samu mutum mai takobi mai walƙin gas, walƙiyan gas, mai walƙiya sosai, idan mutumin ya zare yana jujjuya shi a cikin rana ɗaukar idanuwan mutane, to zaka samu mutane duk inda suke suna ƙoƙarin su taho inda wannan walƙiyar takwabin ke zuwa. Da kamar ka cewa suna samun haske da wannan hasken a jikin takwabin. Muhannadun min suyufillahi maslul, kenan kaman takwabi ne da aka yi shi a ƙasar India, ƙasar Hind. An gane? Ka saifil hindi, kenan kaman takobi da aka shi a ƙasar Indiya ne, min suyufillah, daga cikin takubban Allah, maslul, wanda aka zare shi kan kafirai. Yanzu ga ne nuna cewa yana so musulun tunda ya ce manzo Allah takobi ne zarare akan kafirai. Yanzu ya gama yaba manzon Allah. Dogon baiti ne fa, kusan baiti 30 fa. Mala ya kawo kaɗan ne kawai. Thumma madahal muhajirina min Quraish. Bayan ya gama sai fara gwada muhajiran. Ai manzo Allah dan Makka ne. Yanzu ba ya gama yaban manzo Allah ba, sai ya koma yaban ƴan garin manzon Allah, su ne ƴan Makka. Ya fara gwada muhajirun. La'annahum lam yakun takallama minhum rajulun fi Ka'ab hina ja'a ila illa Bukhair. Saboda a cikin Qurayshawa lokacin da li'annahum lam yakun takallama minhum rajulun fi Ka'ab hina ja'a illa bi khairin. A cikin su babu wani, a cikin muhajirun ba wanda ya magana akan shi, ba wanda ya saba ki akan sa. Duk wanda zai yi magana sai dai ya magana akan shi akai ya manzo Allah masa afuwa. Duk muhajirun haka suke cewa manzo Allah ya yafe masa.
Ya manzo Allah ya zo jikin shi a mace, tuba zai yi. Duk muhajirun takallamu bi khair, alheri suke faɗa a kansa. Wa arada fi asna'i madihim al ansar. Amma ba ku manta ba lokacin da ya ce ni ne Ka'ab bin Zuhair, wani ba ansari ya tashi ya za ta kwabi ko yanzu ya rama. Ai da ba shi ne ai lon ne. Eh, yana cikin yaban muhajirun sai ya samu wata gaba, sai ya cusa al ansar, ya cusa Ansarawa listizan rajulin minhum fi darbi unqihi, saboda wani a cikin Ansarawa ya ce zai fille masa wuya. Da ya gama yaban mutanen Makka sai ya koma ya dan soki mutanen Madina kaɗan, amma sai mai kula zai gane. Me ya ce? Yamshuna mashiyal jamali, mashiyal jamali zahari ya'simuhum. Yace suna tafiya ne su muhajirun, idan dan Makka ne yana tafiya tafiyar raƙuma, fararen raƙuma kenan, suna tafiya kamar tafiyan fararen raƙuma kenan, tafiya ta ƙasaita kenan, mutane da ba su san kashi, mutane wadda ɗan girma ne, da haka suna tafiya ne tafiya ta isa da takama kenan, mutane masu daraja suna tafiya kamar fararen raƙumai. Ya asimuhum darbun, duka yana zamanta musu kariya. Idza arada sudu tanabelu, ya ce idan har ya zamanto an kifu, mutum ya kifa a gefen kansa mai ƙaramin jiki. Wato abin da yake nufi shine su 'yan Makka lokacin da ya zo abin da suka yi shine kamar sun janye da baya, ba su zo da nufin za su kashe su ba. To sai aka samu wani gajere ya zo ya matso zai sare takobi ya kashe shi, zai za takobi ya kashe shi. Waye wanda ya yake so ya faɗa a nan? Wancan shi yasa yake cewa a nan idza arada sudu tanabelu, ya ce sai aka samu wani mai dan kai hakan nan, dan gefen kai gajere ya dan matso kusa. Su ƴan Makka so suke su bani kariya, shi ko matsowa ma yake a bashi dama ya kashe ni. Amma yanzu waye zai gane ba kula kai ba? An gane? Yawwa. Falamma aslama, bayan ya musulunta, yanzu ya yaba muhajirun, ya soki Ansarawa, da ya musulunta wa hasu da islamahu, musulunci shi inganta, madal ansar fi qasidatin lahu, hakan ne sake ban ansara a wata kasida da yayi, wata daraka ma kana qad farada minhu fi sha'anihim, kuma ya goge dukkan laifin da ya aikata a kansu na sukan su din da yayi. Qala fi tilkal qasida, su ma ya wanke su yana mai cewa ai sai ga ka in ya suka in mawaki ya bata ka a wancan lokacin sai shi zai wanke ka. Da yake ya riga ya san ya bata musu na waƙa tana ta yawo, ana ta ganin an sara da abin, sai ya ce man sarrahu karamul hayati fala yazal, man sarrahu karamul hayati fala yazal fi miqnabin min salihil ansari. Yace dukkan wadda man sarrahu karamul hayati, dukkan wadda yake so karamcin rayuwa ya burge shi, to fala yazal fi miqnabin, to kada ya dai gushi a cikin jama'ar min salil ansar, cikin jama'ar Ansarawa. Kenan idan kana so karamcin rayuwa ya burge ka, kana so ka ga kyauta da karamci da dattaku, to ka zanto cikin salihan Ansarawa. Warithul makarima, akwai riwayar warithus sadata, duk ta inganta. Warithul makarima sun gado wannan karamcin ne, ko warithus sadata sun gado wannan halin girman ne, kabiran an kabirin, daga manyan su zuwa manyan su. Innal khiyara hum banul akhyari, ai dama zababbu ƴaƴan zababbu ne. Kenan na so ya ci ai mutanen Madina dattawa ne ƴaƴan dattawa, ai nan musamman ƴaƴan na musamman, da haka mutanen ƙwarai ƴaƴan mutanen ƙwarai, da haka masu kirki ƴaƴan masu kirki. Laifin dai a baya yanzu ya wanke. Malaci na shida, wafdu Uzra. Akwai tawagar Uzra. Qadima hadha alwafd fi Safar. Wannan tawagar sun zo su a watan Safar sana 90 min alhijra, shekara ta 8 bayan hijira, ta 9 bayan hijira. Wa hum 12 rajulan fihim Hamza bin Nu'man. Su mutum 12 suka zo, a cikin su akwai Hamza dan Nu'man. Qala mutakallimuhum hina su'ilu manil qaum, da suka zauna gaban manzo Allah, manzo Allah sai ya ce to wannan kuma su waye? Ba zai yiwu in za a zo magana kowa ya dinga tsoma baki bai, abin sai ya zama babu wani control ai. To za a wakilta mutum ɗaya ne zai yi magana.
Sai mai magana da yawun spokesman ɗin sai ya ce, nahanu Banu Uzra. Sai ya ce, ya manzo Allah, mu kabila Banu Uzra ne. Ikhwatu Qusay li ummihi, mu ƴan uwan Qusay ne ta ɓangaren mahaifiyarsa. Ku tuna a cikin dangin manzo Allah ba akwai ba Qusay ba? To mu kenan jininka ne ya manzon Allah, jinin kakanka ne Qusay, amma mun haɗa alaƙa da Qusay, kakanka ne ta ɓangaren mahaifiyarsa. Nahnu alladhina adadu Qusayyan. So ce ya manzo Allah, kuma mu ne wanda muka karfafi dantsan Qusayyi, wa zahu min batni Makkata Khuza'ata wa Bani Bakrin. Mu ne kuma ka kori kabila Khuza'a da Bani Bakr daga cikin ƙwaryar garin Makka lokacin da ake rigima akan rijiyar Zamzam. Suke so su yi karfa karfa su ƙwace garin Makka a hannun Qurayshawa. Mu ne muka haɗa kai muka kore su. Wannan labarin fa ba kuma ta ba, mun yi shi a farkon littafin nan. Wani abu ne fa tun shekara 100 kafin zuwan manzon Allah. Shiga da nisa. Lana qarabatun wa arham, suka ce ya manzo Allah, mu tsakaninmu da kai ai akwai kusanci na jini, sannan kuma akwai zumunci ta ɓangaren kakanka Usai, ai mu ƴan uwanka ne, da haka akwai mu ƴan uwanka ne, akwai zumunci tsakaninmu, sannan kuma akwai dangantaka. Farahaba bihim annabi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu maraba, marhaban, sanar da zuwa. Wa basharahum bi fathi Sham. Mazala yana buɗan baki ce albishirin ku, suka ce goro. Mazala ya ce za a je a buɗe ƙasar Sham, mu musulmai za mu je mu ci ƙasar Siriya da yaƙi, za mu buɗe ta. Wa nahahum an su'alil kahanati, an su'alil kuhanati, kahina ne anaku ba? Okay. Wa nahahum an su'alil kahina. Manzo Allah ya ce kuma daga yau ku garin ku kuna da bokaye da yawa, a cikin ku akwai 'yan duba da 'yan tsafi. Kar ku ƙara tambayan boka, ɗan duba, matsafi, kar ku ƙara tambayan shi komai ya gaya muku wani abu, saboda suna aiki da aljanu su gano wani abu na gaibi. Duk wanda ya tambaye su ya fita a musulunci. Ku daina, tunda yanzu kun musulunta. Wani daba'ihi allati kanu yadhbahunaha. Manzo Allah kuma ya hana su irin yanka da suke na tsafi, na camfi kan dutse, yanka na camfi, annabi ce duk ku daina. Aslamu wa aqamu ayyaman thumma raja'u. Malai ce sun musulunta a hannun manzon Allah, kuma sun zauna wasu 'yan kwanaki a garin Madina. Bayan sun wasu 'yan kwanaki kuma suka tattara suka koma garin su. Wafdu Bali, akwai wafdu Bali. Qadima fi Rabi'il Awwal, sun zo garin Madina a Rabi'il Awwal, shekara 9 bayan hijira. Wa aslama wa aqama bil Madinati thalasan. Sun musulunta kuma sun zauna a garin Madina tsawon kwanaki 3. Wa qad sa'ala ra'isuhum Abu Dubayb. Manzala ya tambayi shugabansu shine Abu Dubayb an diyafati hal fiha wa qad sa'ala ra'isuhum Abu Dubayb an diyafati hal fiha ajrun. Shugabansu Abu Dubayb ya tambayi manzon Allah cewa ya Rasulullah, wai shin a cikin karɓan baƙi da muke mu ciyar da su, mu shayar da su, ba su makwanci, ya manzon Allah, akwai lada kuwa? Ya tambayi manzon Allah dan suna saukar da baki. Fa qala Rasulullah, manzon Allah sai ce na'am, ƙwarai akwai lada. Wa kullu ma'rufin sana'atahu ila ghaniyin aw faqirin fa huwa sadaqa. Manzon Allah ya ce kuma ka sani dukkan kyakkyawan abu nagari na ƙwarai da ka aikata wa dukkan wani faƙiri ko mai dukiya, in dai ka masa abu na ƙwarai ya ji daɗi a ransa, manzo Allah ya ce to fa huwa sadaqa, Allah zai baka ladan sadaka. Wa sala waqti diyafa, ya ce ya manzo Allah, to adadin kwana nawa ya kamata mu riƙe bako mun fita haƙinsa daga nan kuma ya kama gaban shi? Fa qala, manzo Allah ce thalathata ayyamin, Allah ya ce kwana 3 ne kawai. Wa sala an dalatil ganam, ya ce ya manzo Allah, to ya matsayin batacciyar akuya ko tinkiya, ya matsayin su in suka bata ya za a yi? Na tsince ta na ganta a layi tana tafiya, alama ta bata, ya za a yi da ita? Fa qala, manzo Allah ce hiya laka, ko dai ka riƙe ta zama taka, aure akika, ko kuma ta dan uwanka ce ta bata, ko kai ka kama in ka ga batacciya ce, ko ka riƙe, in baka riƙe ba wani a gaba zai riƙe. Aure dhi'ibi, idan baka riƙe ba wani a gaba bai riƙe ba, to kura ce za ta cinye. Da kura ta cinye ai gwanda ku cinye. Wasala an dalatil ba'ir, ya ce ya manzo Allah, to ya matsayin bataccen raƙumi? Fa qala, manzo Allah sai ce malaka walahu, mi hada ka da shi? Da'ahu, ƙyale shi, hatta ya ji dahu sahibuhu, har sai mai shi ya same shi. Raƙumi baya bata yi, ka bar shi ya tafa gamniyarsa, yana tafiya, mai shi yana tafiya, wata ran za su haɗu. Eh, idan ka je mutanen Nijar da suke suna da raƙumai, wani na taɓa ganin hira da aka yi wani da ɗan Nijar, ya ce an sa tura raƙumin shi daga Nijar a wata kasuwar da ake lodin Nijar a Kano, ya ce ne zo same ta, ya zo samu raƙumin, Aka ce akai ka gane? Ya ce akwai alama da suke wa raƙumi da wuta a gefen cinyarsa. Haka ne akarmakallah, ku ne fa ahlul zikri anan. Ya ce akwai alama da suke raƙumi a cinyarsa, a gefen kafarsa. Ya ce a duk garin kowane gida da irin alamarsu. Wani gida ba sa alamar wani gida, kowane gida da irin alamarsu. Da haka duk inda raƙuminsu ya je, matuƙar yana da rai, in suka ga wannan alama suna iya ganewa. Ya ce kuma ko da gashi ya rufe, in suka ɗaga, wai ƙarfe ne ake sawa a wuta ya zafi, mai tambarin wanda za ku yi design ɗin, kuna sa wani ya cu saka nan ka ɗage shi kenan yayi map ɗin. To ko da gashi ya fito, wannan wajen ƙuna a jikin cinyarsa yana nan, ba zai bata ba. Haka ne? Yau akwai yanka ma ko? Akwai yanka? Na kunne? Yau akwai yankan kunne wanda wannan hadisi ma ya tabbatar da shi ko? Akwai yankan kunne, manzo Allah ya yanka muqallada, manzo Allah ya yanka raƙumarsa wanda aka tafi da ita hadaya. Ya to suna alama kowa da irin tashi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.